Sabon yaro ɗan kwamedi ya yi wa Mai Sana'a ɓaramɓarama a TikTok. Gaskiya ta fito, 'yar da ta kori uwarta a gida an gano ba haka ba ne. Labari da ɗumi-ɗumi faka-faka a halin yanzu Mai Sana'a ya ga ta kansa, inda wani yaro ɗan kwamedi wanda yake gidan Bilal Villa a masana'antar TikTok ya ce shi fa baya goyon bayan Mai Sana'a ya zama mahaifin shi. Shi dai wannan yaro ya ce Mai Sana'a bayi da kirki, sannan kuma yana yi wa mutane rashin kunya, saboda ya taɓa cewa uwarsa ga nonon saniya ya biya ta nonon da ta shayar da shi. To a nan ne fa yaron ya ƙara da cewa ai Mai Sana'a har masallaci ya ce zai je zai siyar a bashi kuɗinsa, to shi fa bai yadda ba. To a nan ne fa aka ce yaron to ai ba da gaske ba ne, fim ne. Yaron ya ce wallahi da gaske ne. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Menene haɗin ku da Mai Sana'a? In ce babanku ne.
Mai Sana'a.
Tambaya ce, ba ni na faɗa ba fa.
To ba dangin iya ba na baba, ban san shi ba, bai san ni ba. Lai kiyaye in yi abu Mai Sana'a ya zama mahaifina. Tab. Kiyaye.
Kai.
Eh mana.
Musa Mai Sana'a na fim fa.
Eh, na sani. Abu na farko.
To.
Ya ce zai sai da masallaci.
Abin ne ai ba wai a gaske ba ne. To na farko ya ce zai sai da masallaci. To.
Sannan na biyu, baya son uwarsa. Na uku, wai ya je ɗauko nonon saniya wai a matsayin na uwarsa. To ka gani me zan yi da shi?
Kai, fim ne fa, ba fa gaske ba ne ba fa.
Wallahi gaske ne.
Wallahi fim ne.
Fim ɗin me?
Fim ne ya ce zai biya maman shi, ai ba wai irin an yi kamar faɗakarwa ne, ai mutumin kirki ne kuma yana da kuɗi, ka gane?
A'a, ya riƙe kuɗinsa.
Ok, yanzu dai kai
Ai yanzu ba kuɗi ake so ba. Halayyar ƙashi na ɗan adam, fata zuwa jijiya.
Wannan bugaggen ne, shigo da shi ya shigo. Dama ina son ma aboki. Ya zo.
Allah, ba zan zauna ba.
Tsaya mana. Ka tsaya mana. Ka tsaya ka zo ka ji. Ka tsaya ka ji.
Allah ka
Ka tsaya. Ka tsaya ka ji. Tsaya. Zauna zo.
Dan Allah ne cika.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji ma. Kai, dala wai muna nan me zai ma ba abin da zai ma.
To ni ka Ka cika ni.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Please, please na Allah, please.
Lalla ya kace wani abu za a yi ma Allah.
To ya cika.
To an sake.
Tsaya ka ji, tsaya.
Ni fa ba shan kai bane, in kai kana da problem, ni ba ni da problem. Gwara
Tsaya ka ji, ba abin da zai ma. Dala ka tsaya ka ji mana wai. Wai muna nan me zai maka? Zauna kai. Zauna. Zauna.
Lalla kake wa mutane.
Babu abin da zai maka, ka gane, aboki ne na maka aboki. Ya sunanka?
Suna na Al'amin.
Al'amin.
Ya tsayan fita.
Kai, ka zo mana. Ya zan dawo kusa da
A tsayin da kanan.
Tsaya.
Allah ma zan ba abin da Allah ka ga muna ma.
Zauna, babu abin da zai kai duk wai bakin nan naka dama kana tsoro.
Da dan kwalin naka.
Ta. Ashe matsoraci ne kai.
Wai.
Eh?
Ne haka ba abin da zai ma Alamin.
Eh?
Ya ne?
Normal, normal wallahi.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Ga aboki na maka, shi kuma kai baka gaya mai sunan shi.
Mai hoda ko ai ina ganin bidiyon.
To ku gaisa.
Salamu alaikum. Gaisuwa musulunci. To ya garin? Ya aiki, ya jin daɗi?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine gaskiya ta fito fa, yadda ta kori uwarta a gida an gano cewa ba haka ba ne. To a halin yanzu dai wasu abubuwa sun rincaɓe a masana'antar TikTok. Tun bayan da wani bidiyo ya ɓulla aka ga wata uwa na kuka kan ‘yarta ta kore ta daga cikin gidanta da gina. To lalle daga nan fa aka fara tambayoyi kan wasu suka ce ba su yadda ba saboda babu haifaffiya 'yar halak inda za ta yi mahaifiyarta haka. To sai dai kuma daga bisani wasu sun gano cewa fa wannan abun duka ƙanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne, inda wasu suka ce to lalle fa ya kamata a kawo faifan bidiyoyi a tabbatar da gaskiyar lamarin nan. Wanda daga bisani dai ga bidiyoyin an samo su, sai ku gane wa idonku irin abubuwan da suka wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Ba a yanke hukunci da jin maganar ɓangare ɗaya.
Har sai ka ji na ɗayan ɓangaren. Na san da yawa an ga wannan hotunan matar suna yawo a kafafen sada zumunta da ita da 'ya'yanta, cewa 'yarta ta cikinta ta kore ta daga gidan haya saboda kuɗin su bai cika ba, ga suna ƙofar gida a layi kamar yadda kowa ya gani da 'yan kayayyakin su. So ala kulli halin dama in dai kai adali ne, ko mun yanda ka ji labari kai gaggawa yanke hukunci, ka bari ka ji ta ɗayan ɓangaren. So duk wanda yake da data isassa sai ya kasa kunne ya ji yadda abin yake, kamar yadda ni ma na tsinto labarin ga masana abin kuma ga wanda suka san ita ɗiyar ta sunanta Ummi. Ita Ummi ɗaya wannan matar, an ce tunda ta haife ta tana 'yar shekara 1 suka samu saɓani da mahaifin Ummin kenan, ita mijin wannan mata. To ta tsallake ta batta a yanda aka ce ta je ta yi aure, ta auri shi wannan mutumin da ta haifi wa'annan 'ya'yan da su. Kenan wa'annan 'ya'yan ba babansu ɗaya da ainihin Ummi ba, ɗiyarta ta farko kenan wadda take da wannan gidan. Ita Ummi an ce tana aure a Kano, kuma gidan nan gadon ta ne, ma'ana mahaifin nata ya rasu, ita baban Ummi kenan. Kenan kun ga haƙƙin ta na magada, wakilanta suka siya mata gida, suna an san mata kuɗin haya. Inda daga bisani sai wannan mutumi da 'ya'yan shi da mahaifiyar Ummi ya kama haya wannan gida. So yana haya, a yanda labarin ya fito fa na karanta, he ya fara ɓalla ƙyauren gida yana siyarwa. So daga baya ma da ya ji labarin cewa wannan gida na Ummi ne, ma'ana ɗiyar matarsa, yake neman a kawo masa takaddun gidan. So su kuma wakilai da suke ansa kuɗin haya, kun ga an ce a labarin ma Ummi bata san cewa a wannan shi wanda ya zauna gidan ba su san cewa gidan Ummi ba ne ba. Kuna ganewa? Ita mahaifiyar Ummi da ita da mijin nata duk ba su san gidan Ummi ba ne ba. Sai daga baya ita ma Ummin ba ta san cewa mahaifiyarta sun dawo haya a wannan gida ba. Ita dai tana can tana zaman aure, su kuma wakilai suna ansa haya. To daga yanda abin yake, shi wannan mutumin kun ga ba a hasko fiskarsa ba, kuma shi ne baban wa'annan 'ya'ya. To a ma'auni na hankali, in aka koma tsari na musulunci, ko gado ne, an ce namiji gadon shi ya linka na mace biyu, saboda mace tana da rauni ne. Namiji shi ke ɗaukar ɗaune ƙannan shi, inda mahaifiya ma ya ɗauki ɗauniyarta. Har ita wannan macen da aka ba gado rabi naka, kai zaka ɗau nauyinta. To ita Ummi wannan gado na mahaifinta ne. So a tsari na musulunci, ko da a ce wannan mutumi mai auren innan Ummi sun zauna gida, dole ne ya biya ta haya fa. Ku je ku yi bincike, ya biya ta kuɗin haya. So amma ta yanda aka yi ta kore ta daga cikin gidan saboda suna haya, to ta nan guraren ne ban san harƙallar da ta faru ba. A dai labarin da muka karanta cewa ita ba mata garin Daura ɗin, a Daura ne aka ce abin ya faru, tana can gidan aure, wakilanta ne ke kula da gida, kuma sun ga shi baban shi wannan mijin na inna Ummi yana neman ma ya siyar da gida. Kuna jin diyan da labarin yake? So a haka dai labarin yake, wasu suna cewa haɗin baki ne suka fito a layi don a yi musu taimako, saboda wani mutum ya taɓa irin haka kamar shekara 2 kenan da 'ya'yansa kyawawa. Kowa ya ga bidiyon, mata 'yan mata sun kai huɗu, shi ma aka siya masa gida dai da wasu abubuwa. So wasu suna cewa haka ne. Ga yanan duk kamar yadda kuke kallo, an ara musu wani gidan, sannan kuma an fara ba su tallafi na kuɗi. So amma irin wannan labarin in ya taso dama dole ne dole ne akwai yanda aka yi. Iyaye ba abun wasa ba ne. Kun san ba ku mance ba, watan da ya wuce ne wasu yara bidiyon su ya bayyana suna ma mahaifinsa Allah ya isa saboda ya rasu bai kula da su ba dai da sauransu, wanda jama'a sun faɗa albarkacin bakin su. Amma kuma daga bisani mafi yawancin jama'a ba su faɗi magana ta tsarin musulunci yadda take ba. So saboda haka irin wannan ayi bincike. Iyayenka a duniyar nan, Allah subhanahu wataala cewa wa di'ullaha wa di'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Idan ka bi Allah ka bi manzansa, babu wani wanda aka ce ka bi, sai dai kai ma iyayenka ihsani na biyayya. Wannan bil walidaini ihsana ɗin nan, ihsana ɗin nan da aka faɗa so ɗaya, to amma in za a buɗe ta, ta fi harshe dubu na biyayyar da za ka yi musu. So saboda haka mabuɗi na tsakiyar aljanna yana hannun iyaye. So irin wannan idan ta faru kai tsaye ba za ku ce ai wannan ɗiya tsinan na, ai wannan kaza, ku yi ta tsinewa, ku je ku yi bincike akai. So saboda haka gaskiyar lamari yanzu yanda rabe-raben aure yake yawa, akwai facakwakiya hema nan gaba, billahi lazi hema nan gaba ƙananan yara na nan turmus wanda irin wannan harƙallar ta raba.
Wasu a kotu aka rabu, wasu suna hannun uban, wasu suna hannun uwai, wasu ba su gun uban, ba su gun uwai, suna can wani gehe guda, kuma a haka za su taso, za su taso. To kun ga irin wa'annan, wallahi babu wani zancen jin kai. Kake tunanin wai ke kin je kin yi nishi, kin yi naƙuda, kin yi me, kin haifi yaro, ki zo ki tsallake ki bar shi, baki san cin shi ba, baki san shan shi ba, baki kula da shi, ki ce wai ya girma ya zama mutum, ki ce wai za ki raɓo wai ya zama mutum, wai ki ce wai yanda kike ganin sauran iyaye yara ‘'ya'yansu na ɗaukar su sinan nan da su, ki ce za ki samu wannan. Wallahi Allah na tsige wannan jinƙan. Ina gaya muku wannan saboda ni na sani da yawa akwai wanda su buƙatar gaban su ce kawai gaban su, in suka falle suka bar ƙananan yaran su ba ta su suke ba. Eh, saboda ai suna jin haushin uban ne ko? Akwai ranar yin kuka tana nan zuwa, ba ta sai 'ya'yan suke ba. Akwai kuma uban da shi ma ɗan iska ne, eh, mutumin banza ne, shashasha ne, galhanga ne, zai je ya haifi.